Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ni abin da ya fi damuna ma a rayuwar nan ta yanzu. A rayuwar nan ta yanzu da ba ta da tabbas. In bawan Allah ne yanki jiki ya faɗi ya mutu.
A'a Hajiya. Ke kuma ana me ka maganan irin wannan magana irin wannan. Salon guda nawa yake? Karamin yaro guda nawa salon yake? Ni ina zaune kine masa kina nema masa mutuwa. Kullum addu'a nake masa.
Inna mutuwa ba ta ga yaro ba ta ga babba ba.
Kullum addu'a nake masa. Ai ba wannan ake magana ba. Magana ake Allah ya buɗa mishi abin da zai riƙe matarsa.
To amma
Kuma yanzu misali ma mutuwa da ke magana. Ita kanta Umaira ai za ta iya mutuwa. Tabbar jinjirin ko ba haka ba ne? A riƙe shi ya rayu. Za su iya mutuwa gaba ɗaya su bar jinjirin. A riƙe ya rayu ba sai da su zai rayu ba. Ko ba haka ba ne? Duk ba wannan ma magana ake ba. Shi Allah shi kaɗai ya san gobe. Yau muke magana ba wanda ya san me zai faru sai an jima. Yanzu muke maganan nan cewa ga abin da ta ce ita aljanna ta take nema. Kuma wallahi tallahi na ji daɗin wannan kalma nata. Ki gode wa Allah ke kanki da kika samu ƴa irin wannan mai hankali, mai tunani, mai sanin ya kamata, mai hangen nesa. Aljanna ta take so ta gyara. Wallahi tallahi lahirar ta take gyara.
To inna tun da kin ce haka. To ni ma dai na san da haka amma na gaya mata. Duk abin da ya biyo baya kar ta kuskura. Kar ta kuskura ta ƙara kira na ta ce ni in nema mata aiki.
Kar ki mana wannan fatan. Tsakaninki da ita addu'a. Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Kin ga addu'a na tamu ta iyaye, iyayenmu su ne mana, mu ma mu ne mu riƙa wa ƴaƴanmu shine alkhairi. Allah kar ya kawo ran da za su gaza a rayuwarsu. Allah ka buɗa masa yadda zai riƙe matar shi da gaskiya. Ita kuma abin da take da shi addu'a zaki mata Allah ya amfana abin da ta ce za ta saka jarin nan da shi. Allah ya sa kuma aka shefa alkhairi.
Ba kukan jaririn nan nake ji ba.
Eh ni ma na ji motsinsa.
A yi zaman ki, bari in je in wannan ɗansa. Bari in je shi.
To.
Abba, baby, baby. Ya ma koma shi. Eh. Ya koma bacci abin sa shi. To ai ke.
Aisha, ki je ki bashi mama, ke kike da abin da zaki ba jaririn nan. Ki bashi ruwa ya sha. Ki ai lallashin sa zai ba zai bashi abin da yake so ba. Yau ki tafi a hankali. Kin wannan kin ci abincin nan ko kin ci naman nan sosai? To ki kula. To sannu.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Hello? Mommy, dan Allah ni dai kawai ki zo ki ɗauke ni. Wai kin san me yake min a cikin gidan? So yake ya kashe ni gaba ɗaya, ban haihu ba ma in je in mutu gaba ɗaya ni da ɗan. Dan Allah ki zo ki ɗauke ni. Ba ki gane ba ne, baƙin ciki yake ƙunsa min a gidan nan. Dan girman Allah ki zo ki ɗauke ni. Dan Allah ki zo. Ta. Sai kin zo.
Assalamu alaikum salam. Na?
Ya yi shiru ko a bikin shi?
Ya koma, ai da na zo ma idan sa rufe, ina jin dan juyi ya dan sa kuka, kuma da ya ga babu wanda ya zo ya tallafi shi ya ci gaba da harkar sa na.
A samu ni ma a rantsa.
Yaro sabon mutum. To tunanin me yake da shi?
Yaya.
Na.
Dan Allah kai haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Wala ban ji daɗin abin da mummy ta ba, kuma ka san sai da muka yi magana da ita a ɗaki ta ce min normal, ta fahimta wai, amma baiwa Allah na ana zuwa falo ta tashi wannan magana. Dan girman Allah kai haƙuri.
Amma baby, babu laifi wallahi, ai baki mun laifi ba ne. Ba ki mun kuskure ba, dama kuma ita ma bata fahimci ba ni ne na sa kiki ba aiki ba. To kuma tunda ta fahimta ba shikenan ba, abin da ake so kenan. Yanzu ai hankalinta ya kwanta, ta fahimta ba dole ne miki ba, ita ta ɗauka irin dole ne miki ki bar aiki.
Ya.
Eh, shi yasa ta ji babu daɗi.
Baka dai fushi ba ko?
Masoyiya, dan me yasa zan yi fushi akan abin da baki kika yi min ba? To yanzu ke masoyiya, ya maganan komawa bakin aikin ki?
Yaya, ba zan kuma bakin wannan aikin ba, na riga na gama. Ni kawai so nake in zauna in kula da kai, in kula da bibi na. To me zan yi da aiki kuma? Gashi zan yi business? Ai na rufe ɓangaren aikin nan.
Za ki iya biyan ki aikin ki. Masoyiya, da ne ba nake ta ƙoƙarin in ce ba ni son aikin nan. Amma yanzu da kika fara aiki na gane mahimmancin aikin ki, na kuma gane mahimman dama abin da yake sa wasu mazan su ji babu daɗi. Ba wai ka bar matarka ta aiki ba, shin za ta je ta kame mutuncinta? Za ta je ta tattara mutuncinta, ta fahimci matar aure ce ita? Ta fahimci magana ba na aiki ba da kowane namiji haramun ne? To duk kin kiyaye wannan. Eh, daga baya ni ma I felt guilty da na yi ta wannan abin, saboda haka babu matsala ni a aikin ki wallahi, inda kin ga dama sai ki yi. Amma tunda kin yi deciding business ke so ki yi, shi ma abu ne mai kyau. Saboda haka ni ma sai in ga ta ina zan iya shigowa na baki gudunmawar nawa idan zaki fara business ɗin ko?
Ai Hajjaji, yaran nan tun da aka tsara, ki bari addu'a ce tsakaninki da ɗan. Dan Allah kar ki fushi. Kar ki fushi, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ko ba haka ba? Allah ya bashi ikon riƙe matar shi, ita kuma Allah ya bata ikon yin biyayya. Ko ba haka ba? Tunani dai mai kyau. Idan muka zarme sai ka ga mu kanmu, sai ka ga mun zama manyan banza. Ya ba za yarinya tana ƙoƙari ta samu lahira ta kuma kina ƙoƙari ki bauɗe. Ai ba daidai ba ne. Allah ya sauke.
Thank you.
Kin san duk da mu da digirin da muka fahimci business ya fi daɗi, ba nan muka gudu ba.
Ah.
At least, eh, a gaskiya ne ai, at least yanzu ni ne boss ɗin kaina, ba gashi ina zaune a gida ba.
Ni ma haka zan zama boss ai.
Yau kusan kwana 3 zuwa 4 ban fita ko ina ba. Ina ga in aikin wani nake ba, tun yanzu ana kira na kai dan matarka ta haihu kawai sai ka zauna a gida, dan Allah ka fito aiki wai kaza. Kin gane point ɗin ai.
Yeah.
Eh, shine wannan ɗin. Kuma ba ki gane masoyiya. Irin na fahimci me momsi take ji akan barin ki aiki, irin takaicin da take ji. Kin ga masoyiya? Kada fa ki ga laifin momi.
Mommy?
Kada ki ga laifin momi. Sabida momi tana ƙoƙari ne ta nuna miki dogaro da namiji na wannan zamani, musamman mutumin arewa, a nata tunanin ba daidai ba ne, saboda kada in ki je ki bar aiki kin dogara da ina miki duk abin da yake so, wata rana ki waigo in ce miki na gaji. Wannan abin take tunani. Kuma wallahi wallahi har cikin zuciya na yi mata kyakkyawar fahimta. Reason din shine ai ina gani a cikin abokaina wani lokacin irin matsalolin nan da suke faruwa. Ki ga mutum a ce ya rayu da matarsa sun kai shekara 10 amma bata taɓa sanin samunsa ba, sai talaucinsa kawai ta sani. Wannan yana yawa a cikin al'ummarmu. Yanzu akwai abokina, I'm telling you, Da yake faɗin ke cewa, ka san me matsalar ka Salaiman? In na ce a'a, sai ya ce ka bari matarka ta san samun ka, saboda haka dole ta riga baka matsala. Sai na kalle shi na ce masa, kai Abubakar, ya ce na'am. Na ce to yanzu ni idan matata bata san samu na ba, matata in bata san talauci na da arziki na ba, kai ya dace in riga zuwa ina faɗa maka ina da kuɗi ko ban da shi? Eh, ai matsalar da sun san kana da kuɗi sun riga kawo maka buƙatu. Na ce to dama buƙatun ai nawa ne. Masoyiya, ya kamata fa mu gane mu mutanen arewa, mazan arewa, wannan abu biyu na fahimci yana da masifar yawa a tsakankaninmu wannan abun. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Matan nan taka da a musulunce ma a addinance abin da Ubangiji ya ce shine kulawarta na harkar buƙatu na yau da gobe, Allah ya ce ya ɗora maka akan ka, kai za ka yi mata. A ƙarshen ayan abin da Ubangiji ya ce shine ita kuma ta yi maka biyayya, ta bi ka sau da ƙafa. Haka Ubangiji ya ce. To kin ga da farko sai da Ubangiji ya fara kawo ɗauke ɗawainiyanta tukun, sai ya ce kuma ta yi maka biyayya ita. To kana da buƙatar matanka ta respecting ɗinka, to kai ƙoƙarin kai providing ɗinta da duk abin da take da buƙata. Bata isa ta rena ka ba. Mafi akasarin lokuta matan nan da muka auro ku muka kawo ku gidanmu, kuna da wasu buƙatu bayan ciyarwa da shayarwa da suturtarwa. Kuna da buƙatu, example, ƴan uwanki, wata za a kwanta da ita a asibiti, kina son ki dan kai mata dan wannan, za a yi biki a gidan wata cousin ɗinki, kina son ki ba su gudunmawa. Da kin fiye damun mu sai mu riga jin kamar kin fiye tambaya. Sai za ki ji ana cewa wai matar bani ko me ake cewa ne? Matar bani ba ta daraja ne ko menene, mace mai bani bani sai kiga tana fita akan mijinta. To amma me bani bani? Ka hana ta kar ta sana'a, ta ɗauki rayuwarta gaba ɗaya ta danƙara, wato rayuwarta gaba ɗaya ta miƙa maka ragamar rayuwarta, meaning da buƙatun ƴan uwanta da buƙatun ƙawayenta da matsalolin wasu rayuwarta ta jin gefe, duk shi ta yi sacrificing ta tattara ta danƙa maka. To at least in za ta samu 75% ai yayi, kar ma ta samu 100 ɗin. Amma kin ga daga yanzu an zo an tambaya, ke kin tambaye ni last week na baki kuɗin anko, kin ƙara tambaya ta kuma ankon nan in aka yi maka za ka yi. So irin waɗannan abubuwan ni da na zauna ne tunani sai na ga shine ita take jin in kika bar aiki waɗannan abubuwan su za su riga ba mu matsala, in daina ganin darajar ki da yake ganin yanzu ina gani. She's right. Saboda mu muka jawo feminism yayi yawa a ƙasar Hausa ai. Macen Bahaushe da bata san me feminism ba ai. Amma ka tattare ta ka dankare ta a gida, ka ki ka bata dama in ta tambaye ka bukatunta babu. Baka sanin ya take siyan underwears ɗinta, baka sanin yadda take yin wasu personal bukatunta na mata. Kai dai kawai ka sani once in a while masu yin ma kenan. Za su ce ga ɗan wani abu ki ɗan riƙe. Ba wanda zai zo ya ce saboda ya samu kuɗi bari ya ɗauko kuɗi cash ya ba matarsa haka kurun bata tambaya ba.
Suna ma so a san suna da kuɗin ne. Ka san yana ka tuna min da wata ƙawata da muke aiki tare ta ofis ɗin mu take. Ita ma irin wannan problem ɗin ne fa. Mijin ya rasu bata san komai nashi ba. Ka san kawai me ta zo ta sani daga baya? Basussuka. Ban sani ba yan uwan shi ne suka san dukiyar shi, abokanansa ne suka san dukiyar sa, Allah ne masani, kuma ba yana da shi, amma kawai dai bata san samun sa ba, bata san me yake samu ba, wa yake bin shi bashi, me ya ajiye a banki, ba abin da ta sani. Wallahi ka san Allah ya taimake ta ma ta yi karatu, shine abin da ya dawo da ita gurin aiki, kula da yaranta. Bata san ya za ta da rayuwarta ba, sai ta fara daga zero. Kaga ai daga zero ne, da bata karatun ba to bara za ta je ta yi a titi.
Masoyiya, ni abin da na ɗauka mata sutura ce. Ganin damanka idan ka ɗauka in ka fita waje kana da sutura, kana yawo kana fankama kana nuna kai ka isa kana da arziki, amma matarka a gida shadda da kake sawa ko gezina ba ta sa irinsa, to ni a wulaƙance na ɗauke ka. Idan ka ɗauka kai ka je ka ci abinci a manyan restaurants ka ji daɗi shine wayewa, ka bar matarka da 500 ko 1000 a gida ta ci abin da ba kai za ka ci ba, to ni a gurina ƙauyanci ne. Ba ni da inda zan aji zan kashe dukiya na da ya wuce matata. Idan akwai wacce na ta burge ni a waje nake son ta, to in auro ta shine hikima, sai in zo in kashe mata kuɗin a gida. Amma ba zan ba da priority sama da wacce a waje ba aurar ta zan yi ba. In ba ta priority, wannan ba wayewa ba ne a wajena, hauka ne. Matata in bata san sirri na na arziki na da talauci na ba, ta san buƙatuna ba, ta san waye ke bi na bashi da wadda nake bi bashi ba.
Shine abin mamaki.
Ni a wajena ƙauyanci ne, saboda matata ita ce mace ta fari da Ubangiji zai so mu tambaya na adalci da na yi mata a zamantakewar mu. Iyayena dama cewa aka yi su bi, ita kuma a ƙarƙashi na take, saboda haka sai an tambaya ne kiwonta. Saboda haka ni na fahimci Moza sosai.
To kin gani? To masoyiya, wannan shine problem din. To amma Allah ya sa ni bana ɗaya daga cikin mazaje da bana considering wannan. Kuma ina roƙon Ubangiji ya riƙo da hannuna saboda ba iyawa na ba ne. Wani lokacin in kaga kana yin abu haka Ubangiji ya ga dama kai, sai kai masa godiya. Ke ma kuma sai ki haƙuri, kin san daɗin albashi yanzu kina ɗaukan wajen 100 da wani abu, kada yanzu a zo kuma ki riga lissafin 100 da wani abu kullum buƙatun ki da To kuma dai business ne dai waye kaza, sai ke ma ki riga overlooking, kar kuma dan yanzu na ballo miki ruwa na ce zaki iya tambayan kuma to shikenan bari ki buɗe wannan ɗinki.
A'a, business ba zan fara.
No, on normal ground.
Da ɗan kuɗi na ba, kadi da mai irin.
To I'm happy da kika kalle ni yau kika ce min zaki iya haƙura da aiki saboda na iya fulfilling wannan ɗina, abubuwan da Allah ya ɗora nauyi a kai na wadatar da ke da shi, har ke ganin aiki ba zai iya sa ya rufe miki ido ki bari ba. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To baban ɗan baba, na ga fa ka shiga busy.
To ya zan yi?
San da ƙoƙari.
Yanzu bari zan je in dan siyo wannan itacen nan, zan ba da kuɗi ya shigo da shi. Ta wannan ta ce mun kamar gawayin ya ƙare gwara.
Sadiya ko?
Eh, so bari in je in dawo.
Sai ka dawo.
Aha.
Kuma ɗan miƙa zan kai tashi ina zuwa.
Aha.
Hassan ka yi kwatfa.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Tubarkalla. Ya gado baban shi.
Ba dai nauyi ba. Wai.
Ya gado nauyin babansa. Haka baban shi sanda aka haife shi Sulama. Ya zo tubarkalla. Kwana kaɗan yaro gaya muke cika baya kamar ka ɗauke shi kai ta gudu. In aka ce ga kwanakin shi kai ka ɗauka an yi 40, mutane ba sa yarda. Saboda da wayansa da girman jikin shi da komai irin na baban shi gashi nan.
To, ina ni dai alfarma na zo nema.
To, Hajiya, wace alfarma kuma?
So nake in tafi da wannan yarinya.
Kuma dai Hajiya.
Kuma? Eh, so nake in ganta kusa da ni. Dan har na kira kanwata ma. Duk wani abubuwa dai na mai jego dai, duk wani taimako da take buƙata za ta yi mata. Eh, shine nake roƙon alfarma.
Hajiya, gani ne na kawo mata ‘yar ƙanwata. Ba abin da ba ta yi mata. Tun da ciki na ɗauko ta na kawo ta, komai ta ne mata. Ta kuma gaya min ta ce ba abin da yarinyar nan ba ta yi mata. Yanzu har wankan jinjirin da ke gani ta iya. Wallahi dan wani abubuwa na bazata duk ta koya yarinyar nan ta ne mata. Amma duk da haka kike ganin dai gara ki tafi da ita ɗin dai.
Duk da haka dai ina neman alfarma dai, ina so in rinka ganin ɗan jikalle na kusa da ni.
To, magana tana hannun mijinta Sule, idan ya ce ku tafi, wallahi ni ba da matsala in ya yadda, yadda tana gurin shi, ku yi magana da shi in ya amince ku tafi da ita. Ni dai na san dai duk daɗe wata ta daɗe ta yi tsananin daɗewa wata 2 ko wata 1.5. Ta dawo ɗakinta, ba dai shi kenan ba ke so? Ka tashi ne? Mai gida? Ce fa nan kake so ka koma can Legas ɗin ka bi ta ka rinƙa yi mata? Ya ka buɗe ido ko? Kana kallo?
Tabarkalla.
Miji akwai awo da cefane ko za a kawo? Ko hajiya za ka kai wa can Legas ɗin dan na gajiya so take ta tafi da kai can Legas ɗin. Ya kuwa yaro na. Na fati.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sule, waya kuka yi da su ne?
To ina bata faɗan ba gaskiya, amma dai kawai abin da na bar wa kaina shine amma sun yi requesting tunda sun tambaye ki kin amince kin ce babu damuwa, ni ma ɗin a waje na haka yake ina, sabida gwara a bata tafi da yarinyar nan. Kin ga matan nan da ta zo akan maganar aikin nan da so ni ta yi mata ga laifi na, banda Allah ya takaita yarinyar nan ga ta nan ita ce ta buƙaci ta bar aikinta har yasa aka samu maslaha. Amma tun a ta shafa a airport fa inna da naje na ɗauko ta, matan nan a mota babu irin abin da bata riga faɗa min ba. Bakin ciki ake wa yarinya da waye, amma uwa ce na ƙyale ta nake bata amsa komai. Eh, saboda haka in ma sun tambaya inna mu ba su su tafi. Kin ga ta zo maganan aikin nan, yarinyar nan ta nuna mata akan ita ta bar aikin nan ba ta ƙyale shi. To abin da ya kamata dan ta buƙaci ta roƙi alfarmar a bata tafi da yayarta, A bar ta tafi da ita kawai saboda a zauna lafiya. Ta gama sai ta dawo kawai, ya fi ni ina ganin da a tsaya ita mai da maganar nan wallahi.
Ga mai yawan rai. Ga mai yawan rai kamar yau ne. Ai kar ka kuskura, kar ka kuskura ta kana faɗa kana faɗa. Kar ma wannan ranar ta zo.
Insha Allah, ai ba zan tanka mata komai ba inna.
Kan wani dalili. Kuma wallahi ba za ta gane ma amfanin wannan abin da kake mata biyayya ba. Sai ran da ta sake samun wani sirikin ‘ya'yanta ta aurar. In wata ran ta samu irin na zamanin nan marasa kunya yayi mata gatse gatse, to a lokacin za ta gane cewa ashe kai mai biyayya ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka da kai haƙuri baka kula ta ba kai shiru kuma su je ba komai, ai mahaifiyarta ce tana da haƙƙi akan ta ita ma.
Gaskiya ne.
Kawai dai Sule kai dai haƙuri kawai za ka yi.
Akwai mata da ake cewa feminist. Su wa'annan mata feminist nan irin mata ne da suke ƙoƙarin su riƙa neman 'yancin a daidaita mace da namiji. To yanzu in na ban da rigima, yaya Allah zai halicci abu, shi ya halicce ka, ya ce ga yadda na tsara abu ya tafi, namiji ya shugabanci gida, ya shugabanci mace, ya ɗauki ɗawainiyar mace, ya yi wa mace abin da ya dace. Ke kin zo, ku kun zo kuna gina rayuwa, kun ce a'a, mace sai dai ta tsaya da kafafunta, namiji ya tsaya da kafafunta. To kin ga kamar gyara kake baiwa Qur'ani kenan da hadisan Annabi.
Subhanallah.
Shi Allah ga yadda yayi tsarin, sai ce mace ta zauna a gida, namiji ya ɗauki ɗawainiyarta.
Gaskiya.
To amma matan nan na fahimci ranar fadar ɗauko ta airport baki ji magana ba. Mata yanzu suna zama gwamnoni, suna zama ministoci.
Mm.
Eh, in ba bakin ciki ake wa yarinyar nan ba, a barta ta yi aiki, sai ta riga ɗauka kamar ni ne na sa yarinyar ta bar aiki. Wallahi ban san sanda ta bar aiki ba. Na me? Tunda ta samu aikin, na gamsu da aikin da take yi, ba ta aikata haramci da yawa.
Mm, mm,
Aikin bankin nan in ka ce mace kar ta yi, to ai kuma mace za ta buɗe account.
mm.
Shikenan kuma in mace ta tafi ta je buɗe account, kuma sai ta haɗu da wani namijin da shi ma namijin da ba mijinta ba. Kin ga dole kowane harka na harkar zamani ana da buƙatar mace saboda mace 'yar uwarta.
A sa shi a gurbinsa. Gaskiya ne kuma wannan.
Eh, ko da namiji zai mu'amala, sai ka duba maslahan mace 'yar uwarta in ta zo, kuma maimakon ta samu namiji, mace da 'yar uwarta ta samu.
Mm, mm.
Shi yasa kawai na duba na gani ko bankin musulunci ne suna da tsari. Bankin nan hijabi ma suke da babban mayafi, ba sa barin shiga banza. Shi yasa na bari ta je ta yi aikin nan.
To ka gani ko?
To kuma yarinya ta ga ita ta gaji, ba ta son ta yi. Kuma sai in mata dole in ce sai ta je ta kuma ƙara yi ta yi.
Tunda ita da kanta ta aje abinta ba sa ta aka yi. To ka san wani abu ne sai da kai sai dai ka yi haƙuri. Haƙuri za ka yi, ka shiga tsakankanin mata. Wallahi ka shiga tsakankanin mata. Domin da a ce mahaifinka na nan da rai, ita kanta mijinta na nan a raye. Wallahi tallahi ba duk wannan abun ba zai faru ba. Saboda wani abun ma ba za mu sani ba. Ita kanta da yana raye ba ta isa ta gaban kanta ta taso ta baro inda take ta ce wai ta zo ta ɗauki ‘yarta a ɗakin mijinta, wai za ta tafi da ita har Legas ta haihu. A kamar a ce ba kowa duk garin nan ga mu me aka wannan. Amma babu yadda za a yi tunda tana da haƙƙi akan ‘yarta ta je kamar yadda ka faɗa wata 2 ne kamar yau ne ga yau rai Allah ita kamar yau.
Inna kuma kin san akwai abin da yake faruwa, maganar gaskiya. Mu ma muna da laifin mu. Duba da yaran nan, wani lokacin akwai ɗawainiyar da namu ne muke ɗaukewa ba ma yi musu, amma cikin godiyar Ubangiji ma yarinyar nan gashi a gaban mahaifiyarta ta tabbatar da ina bata kulawar da ya dace. Na ji daɗi da ta yi min haka. Saboda haka su je kawai, in dai hakan zai jawo zaman, zai kawo zaman lafiya, wallahi ba matsala, su je kwana dai a 20 ko 40 ba matsala. Duk ranar da na buƙacin gansu sai in je Lagos ɗin.
To su ka yi haƙuri da Allah.
Ba damuwa inna.
Yawwa, kar ka taɓa biye mata ka gaya mata mara daɗi musamman albarkacin ‘yarta da kake tare da ita.
Insha Allah. Insha Allah.
Yawwa, in kai mata biyayya yawwa.
Na kiyaye ko ranar a mota ta faɗi magana, wallahi ban ce komai ba.
To shikenan.
Ta ne za a yi abin da take so, zan ce yarinyar ta koma bakin aiki.
To shikenan.
Sai da ta zo tukun yarinyar da kanta ta ce ta ba ta koma ba, ba shi kenan ba.
Eh, babu.
Ni babu ruwana a ciki.
To yayi ba komai. Ka je kawai. Allah ya rufe asiri, Allah ya kai su lafiya lau. Allah ya kai su lafiya. Wallahi wasu haka za ka ga su ta neman fitina ka rasa dalili.
Na rasa ni ma wallahi, na rasa gane dalilin ta.
Haka kawai.
To na rasa gane dalilin ta.
Wallahi. Kashe oga.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation, A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum.
A'a.
Ah,
An fito?
wallahi an fito.
Masoyi, sai wani baza babbar riga kake, sai ka ce sabon ango.
To a to ke banda abinki, baki ji Hausa suna cewa angon garin giwa?
Sunan nan batun jiya aka yi shi, to wannan babbar riga da kake ta baza ta mece?
To dan an yi suna tun jiya baki ji an ce ango ba? Ai shi ango sai yayi kwana 7 yake gama angontakarsa. Ai yanzu ni angon karni ne, sai ne kwana 7 cer. Mutane sun san an yi min haihuwa a gidan nan. In na riga zura babbar riga sabbi ina fita, sai sun gane sun ce wannan sabon shiga ne, haihuwa aka yi masa.
Da To, za a fita?
Zan fita.
Amma masoyi, don Allah akwai maganar da nake son mai kafin ka fita.
Maganar me?
Masoyi, ka ga Momi ta sake min maganar tafiyan nan. To kuma ta ce min sun yi magana da inna, amma dai kai ta ce min ka amince, amma ni fa ban gamsu da amince wannan taka ba. Da gaske ne?
Masoyiya, mun yi magana da Inna akan momi ta ce tana son ki tafi Lagos, ta samu wacce za ta kula da ke, tana son ki matso. To me laifi?
Masoyi, to abincin da za ka ci fa na tsawon kwana 40 wa zai kula da kai kai?
Soyayya, yanzu ke da ɗanki ya kike jin san ɗan a zuciyarki?
Ai ko guda ba zai zo kusa da shi.
To yanzu ni ma ɗin kokowa kike tsakanin ki gane da ni da shi wa kika fi so. Allah kokowa ki. To ke ma kenan. To how will you expect ita yanzu da ke ce ƴar ta kwalli ɗaya tak a duniya, kuma gashi kin haifi jika, ya kike jin excitement ɗin a zuciyarta? Saboda haka abu na duba na gani, in Allah ya yarda kwana 40 ɗin nan Allah zai kula da ni sosai kamar kina nan. Babu damuwa, restaurant su kare ba a garin nan, zan iya tsayawa abinci dai na mu cikin da Allah ya yarda nan da kwana 40 Allah zai bani daman na kula da shi yadda ya dace kamar kina nan in Allah ya yarda. Wannan ba problem ba ne. Ni abin da nake so, kin ga ta zo akan maganar aikin nan, kin ga yadda aka riga kwaso rigima da ita, da kyar ta aminta ta sauka daga wannan. Yanzu ta ƙara zuwa da wani buƙata a ce mata a'a, to gani za ta yi so ake a mallake mata yarta gaba ɗaya. To kin ga kuma ni da ta bani ke in aura, na riga dagiya akan abu, riga nuna mata isa da iko, duk da dai ina da ikon, amma dai ai ba daidai ba ne tunda ta buƙaci haka, ba kuma laifi ba ne a al'adance. Fine, wallahi ni hankali na a kwance, ku je ku yi 40 days din, Allah Ubangiji ya kula miki min da ke da kuma dan baba. Wannan shine kadai abin da zan roƙa.
A yanzu ya zama ɗan baba, kace ɗan baba ne.
A'a, dan baba ne yanzu.
Daɗi na ragowa saurin zuwa.
Eh wallahi dan baba ne.
Masoyi, kamar ba kaiwa.
A zaki haifi dan baban ma.
O yanzu ɗan baba ne kenan.
Yanzu dan baba ne, in kika haifa na biyu sai a haifi dan mama.
Da na faɗa a kai ɗan mama ne.
A to lokacin azabar da kika yi ba dole in gudu ba, amma yanzu tunda ya zo dai shikenan.
Okay. Baka ji kunya ba?
A ba wani kunya da dai wallahi dan baba ne.
To baban ɗan baba.
Yawwa.
Kuma sai ka amsa.
Ai yanzu ne dai da ya fito duniya yanzu yanayin mun dariya, to dan baba ne.
Ya zama ɗan baba ko?
Shikenan.
Baka ji kunya ba?
A ba wani kunya da dai wallahi dan baba ne. To babu komai ne ko? Kin tabbata?
Ya. Yanzu zan kira ta.
Dan Allah dan Annabi naman sunan nan kun kukkulla min kamar yadda nace ki ce Sadiya ta kulla. Kin san abokane na wallahi Abubakar mayan naman suna ne. Ni Mace mai ciki da ya gani sai ya ce min baka mun naman sunan nan ba.
Kafan wannan maka je ka cinye a hanya.
A ba zan cinye ba wallahi. Dan kin kulla.
Na san halinka ai, bakin ka baya zama.
A to sau ɗaya dan na ci sau ɗaya ki dai kulla da Allah ku kulla. Zan zo zan bashi da Allah da Annabi.
Ba damuwa, zan ga Sadiya. To shi ke.
Me yajin nan wanda aka soya da yajin nan shi ya fi so da Allah a wannan ɗansa.
Ka wani samu damuwa. Ko dai shiga musu.
Kin ga?
Sai shi ke da Allah. Aha. Sadiya. Yawwa. Sadiya, aiki ya same ki. Naman nan za ki je ki ƙoƙulla. Yaya ce wai akwai abokinsa da zai kai ma wani mayan nama. Sannan kin ƙulla na su inna, yan ware musu nasu.
Eh, daman ai so nake yi ki ce a kukkulla. Don wallahi in ba haka ba sai mu zo mu ji kunya.
Me yasa za mu ci kunya?
Yaya mana tun ɗazu yake cin naman nan. Da ya je masallaci ya dawo zaki ji ya ce, ke Sadiya, kullo min naman nan. Na ƙulla mai ya fi leda 5. Tun ɗazu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, ke kika siyo naman nan, ke kika siyo ragon nan ko shine ya siyo?
Ha?
Ke yanzu baki ji kunya ki tsaya gaba na kina ga wannan maganar ba? Kin ga wannan bakin naki Sadiya? Ba na son iskanci, ya cinye mana. In ya cinye sai mu ce wa mutane ya ƙare, ba shikenan ba, nasa ne ai. Ki kiyaye ni. Yanzu dai ki kulla musu nasu na dama, amma dai an ware na inna amma ai ko?
Eh, an ware da na maƙotan ma da kika ce na ware. Amma kuma anti baki ce a ware wa su Aisha ba. Kin ga da ita da mamanta ya kamata a kulla musu. Kin ga sun yi ɗawainiya da ke fa sosai.
Allah.
Allah.
Sadiya, yanzu ni ke kallo tsabar cikin ido na ke ga mu wayan kulla wa gidan su Aisha nama saboda baki da kunya baki da mutunci. Kin san me yasa na daga miki kafa duk iskancin da ke a gidan nan? Ciki ne a jikina, ban da energy kula ki duk wayar da kike yi da gulmar da kike da yaya ina sanar da ke fa, amma kin ga yanzu na da daidai wallahi ban ki in miki dukan tsiya a cikin gidan nan. Batun kora ba kora, duka zan miki kuma ki ci gaba da zama. Ki kiyaye ni in kiyaye ki. Kar ki ƙara mun maganar wannan gidan. Kar ki ƙara mun maganar wannan gidan. In naman naki ne sai ki ɗiba ki ba su. Dalla fita ki bani guri.
Wai anti ce miki ma ina gulma?
Fita ki bani guri. Dalla tafi ki bani guri. Wallahi ki kiyaye ni. Shegen bakin yarinyar nan. Ki gama kuma ki zo aiken ki zai.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka: A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.